Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. ‘Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tashar ta mai albarka, dandalinmu na mata aure, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba ko da wani lokaci muna ƙoƙari muga cewa mun kawo muku shahararru kuma ingantattu cikin magungunan gargajiya. Biiznillahi ta'ala, da yardar shi da ikon shi kuma ya kawo mu ranar yau mai albarka, wadda za mu amsa wata tambaya ga wani bawan Allah wanda ya yi muna. Idan yana sauraron mu zai ji wannan amsar tambayar tashi, don haka kuma za mu yi ta ne public ma saboda ‘yan uwa wanda suke fama da irin wannan matsalar tashi su ma za su amfana da wannan amsar da za mu bashi. Da haka muna mai roƙo gare ku, duk wanda suka zo cikin wannan tashar ta mai albarka, sababbin zuwa waɗanda ba su yi mana subscribe ba, su yi ƙoƙari su yi mana subscribe. Sannan idan bidiyon ya birge ku, za ku iya danna mana alamar like, saboda shi zai sa a yaɗa wannan bidiyon ya bayyana ga al'umma su kalle shi, su ma su amfana da abubuwan da muke kawo muku matsayin tsaraba. Da haka mu ma wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu san cewa kuna tare da mu kuma kuna sauraren mu. Wannan kalma ta subscribe ba kuɗin ku za a ci ba ko dala za a bi ba, kawai dai ku danna muna wannan kalma ta subscribe, sannan ku danna like, saboda bidiyo namu su yaɗu ga 'yan uwa da amina arziki, su ma su kalli wannan bidiyo su samu irin fa'idodin da kuke samu, ko kuma ku riƙa taimaka kuna share kuna raba ma 'yan uwa da amina arziki, saboda idan ka ceci mutum ɗaya akan wata matsala tashi wadda take damun shi, kai ma abin zai zamo lada a wurinka. Da haka mu je cikin bidiyon namu na yau insha Allah. Bidiyon namu na yau zai yi magana ne akan wata tambaya da wani bawan Allah ya taɓa yi muna akan cewa shi yana da kuzari, sannan ma'amala ta rayuwa ta aure tsakanin shi da iyalin shi yana yi iya daidai gwargwado, amma ran da yake bai taɓa samun kusanta tsakanin shi da iyalin shi sau ɗaya ko sau biyu kamar yadda ake waɗi ba. Kada ku ji kamar magungunan namu sun yi tsauri haka nan, to ba laihi, haraka ce irin ta neman lahiya. Shi ma dai ya yi ƙoƙari saboda cuta ce wadda ta zamo ma maza ruwan dare gama duniya. Ko da wani lokaci za ka ga maza suna ta fama da irin wannan matsalar, ko ka ji suna cewa saurin inzali yake damun su. Ma'ana dai akwai ƙarancin kuzari ga maza. Da haka yake tambaya akan menene yake haddasa wannan abu, sannan kuma ya za a yi ya samu ya ci kan wannan matsalar da take damun shi. Biznillahi ta'ala yau za mu kawo muku wasu itatuwa guda biyu wanda namiji zai yi amfani da su, da ko da Allah ya sa baka da ƙarhi ko kuma kana da shi kana so ka ƙara ma kanka ƙarhi ne bisa ga yanda kake da wannan ƙarhi, za ka yi amfani da wannan itatuwan. Sannan za mu gaya muku waɗansu abubuwa wanda su ne suke haddasa rauni ko kuma in ce ƙarancin ƙarhi na maza. Da haka idan kuka yi haƙuri kuka bi wannan bidiyon namu daga farko har ƙarshe, mai iya yiwuwa za ka fahimci ina ne taka matsala take wadda take kawo maka wannan matsalar da take damunka. Matsala ta farko dai da maza suke fama da ita wurin samun irin wannan matsala ta rashin ƙarhi ko kuma raunin azzakari, suna yawan cin abinci ne irin wanda yake na zamani yanzu sai a hankali. Abinci ya zama to produit cosmetic ya yi yawa cikin shi kenan, ko da wani lokaci za a iya samun ƙarancin ƙarhi ko kuma sha'awa ko kuma saurin inzali ga namiji. Idan ina nufin abinci irin wanda suke na gwangwani wanda suke tattare da produit irin wannan wanda ake tanada su. Don haka idan ka zamanto mai yawan cin abincin gwangwani za ka iya kamuwa da irin wannan matsala ta raunin azzakari. Sannan waɗanda suke fama da ciwon sikari, ma'ana diabetes, shi ma yana kama mutum raunin azzakarin shi ko kuma in ce raunin gaba. Da haka da waɗanda suke kuma ba sa tsaftace kansu, don al'aura tana buƙatar tsaftacewa, ba ta son dauɗa. Idan aka ce dauɗa, mutum zai yi mamakin wai ba ka je ka yi wanka da sabuni da soso shi ne za ka tsaftace kanka domin ka kiyaye kanka da samun irin wannan matsalar ba. Ba shi muke nufi ba. Waɗansu tun wurin tsarki suke jawo ma kansu waɗansu matsaloli da dama. Idan ka je ban haya ka hudda wannan salte da wani abun da kake tattare da shi, za ka ga mutum bai san ta ina zai bi ba domin ya yi tsarki, yana iya jawo ma kanshi Irin wayannan matsaloli. Za ka ga wasu idan suka je wurin tsarki za su kama ne, idan suka yi ban haya za su kama tun daga ƙarƙashin su zuwa kawai ta wanka za su yi da ruwa. Da haka tsarki yana buƙatar iyawa, ka kwatanta yadda za ka yi tsarki, ka fara tsaftace al'aurarka takwana, ka tsaftace zuwa ƙarƙashin marainanka kafin ka kai inda ban hayanka yake ita. Da haka idan kana yin wannan, bi iznillahi ta'ala ba za ka ɗauko wannan dattin ko wannan dauɗa ka riƙa sa ta ga al'aurarka ba, saboda tana kawo ma raunin al'aura. Na uku shine ciye-ciye irin na mai ko kuma zaƙi ko maiƙo da kake mutane suna ta fama da shi, shi ma wannan yana kama namiji rauni sosai sosai. Ba tare da ɓata lokaci da akwai abubuwa da dama waɗanda suke kawo ma namiji rauni na gaba. Waɗannan su ne abubuwan da muka ɗan zayyana muku, saboda in muka ce za mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya bidiyon namu zai yi tsawo, ba za mu samu mu idasa su ba. Amma idan ka kula, ka tsaya kan natsu, ka kula da waɗannan, bi iznillahi ta'ala ko da ka kamu da wannan matsala ne ta saurin inzali ko kuma baka da kuzari sosai ko kuma baka da shawa, idan ka kiyaye in Allah ya so ya yarda za ka ji ka komo daidai. Idan ma baka kamu ba kuma ka kiyaye su, bi iznillahi ta'ala ba za ka kamu da wannan matsalar ba. Da haka su ne waɗanda za mu kawo muku shawarwari a kansu. Sannan taimako da za mu kawo muku a kan shi, duk wani namiji wanda yake fama da rauni ko kuma yake jin kanshi ba irin yadda yake so, ko kuma ya san kanshi a da yana da kuzari, daga baya ne ya zamanto kuzarin nashi ya rage, zai iya ƙoƙari ya je wurin masu sai da itatuwan gargajiya ya ce a bashi saiwar gauɗe. Idan ya samu saiwar gauɗe sai ya ce a bashi saiwar yankufa. Da haka za ku iya ganin su wurin masu itace. Gauɗen ma za a ce kala biyu ne, akwai gauɗen sauri, akwai gauɗen dutse. Da haka muna son gauɗe irin na sauri ba gauɗen dutse ba. Ya ce a bashi saiwar gauɗe, babban gauɗe za ka ce, saboda gauɗe akwai ƙarami akwai babba. Idan aka baka saiwar gauɗe sai ka nemi yankufa ka haɗa su wuri ɗaya ka daka su kai gari. Ɗan uwa ka riƙa shan su cikin madara ko nono. Kowane irin namiji ne idan Allah ya so ya yarda yake shan waɗannan itatuwan masu albarka zai ji kanshi ya komo garam. Matsala irin ta saurin inzali, raunin al'amari, rishin sha'awa ko kuma ya ji dai ya koma gam yanda yake buƙata, to ya amfani da wannan itatuwan mai albarka. Da haka sai mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kada ku manta ku iya ku yi sharing, ku taimaka ma 'yan uwa da amina arziki wanda su ma suna cikin irin wannan matsalolin ba su yi katari da wannan tashar tamu mai albarka ba. Idan ku kuka taimaka kuka yaɗa musu wannan bidiyon, su ma za su samu su amfani kansu da kansu, kuma za ku samu lada akan wannan. Sai mu ce muku sai an jima, sai wani sati idan kuma Allah ya sake kai mu.